Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. MDTV Hausa ta wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar ta Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Abin da yake faruwa a cikin ƙasar mu wanda kuma ya shafi rayuwar mu. To yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da wannan shahararren malamin wanda aka fi sani da Bello Yabo, yayin da ya fito yi wani kakkausan lafazi a dangane da wannan shugaban ƙasa namu na Najeriya, wato Muhammadu Buhari. To kafin dai mu shiga cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara ƙoƙarin danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Bello Yabo ya fito ya yi bayani kamar haka ne: lalle abin da Buhari yake aikatawa a ƙasar nan ba mai kyau ba ne. Babu shakka mu za mu iya ɗaukar mataki a kansa, ko da kuwa ba mu ɗauka ba. Abin da yake yi ko a mulkin Fir'auna ba a fito an yi irin wannan lamari ba, wato Fir'auna shi kanshi bai fito ya yi irin wannan mulki ba. Wannan mulki ya yi yawa, wannan tsauri ya yi yawa, wannan tsanani ya yi yawa. Babu shakka wannan al'amari babu abin da mu dai za mu iya furtawa da bakinmu ko kuma mu ambata, sai dai mu bar wa Allah, domin kuwa wannan shi kaɗai ne ya san irin matakin da zai ɗauka a dangane da wannan cuta da ake tamu a ƙasa Najeriya. Biyo bayan wani faifan bidiyo da malamin ya bayyana cewa lalle wannan al'amari da ake yi to babu shakka ba mai kyau bane, wato yayin da Bello Yabon yake bayyanawa yake kuma jan kunne a tare da wannan gwamnati, babu shakka wannan al'amari da take yi al'amari ne wanda ya tsauri, duba da cewa tun daga kafa kundin tsarin mulkin Najeriya har ya zuwa wannan lokaci ba a samu shugaba wanda ya azabtar da talakawa sama da Muhammadu Buhari ba. To babu shakka wannan gwamnati ya tsaya san me yake yi, duba da cewa ma ya kusa sauka. To amma babu shakka duk da haka mutane suna cikin wani hali na wani yanayi wanda ya kamata dama a tausaya musu kuma a fito a yi jan kunne ga gwamnatin, domin kuwa don mun san abin da muke yi mu kanmu. Yayin da shi Bello Yabon yake bayyanawa a cikin faifan bidiyon nasa dangane da cewa wannan cin kashi ne ba kuma abu bane mai wanda ya daidai. Muhammadu Buhari ya kamata ya mai da hankalinsa, ya san menene a gabansa, ya san kuma me yake yi. Duba da yanayin mutane kuma mabiya malamin da kuma waɗanda suke ɓangaren adawa da Buhari da kuma waɗanda suke ganin cewa dama wannan mulki ba gaskiya ba ne, ba a kafa shi akan daidai ba, da kuma waɗanda suke ganin cewa a da abin da shugaba Buhari ya to babu shakka daidai yake yi, waɗanda ba su taɓa ganin laifinsa ba kenan. To kowanne dai ya fito ya yi furici yayin da suke bayyana cewa mutane da dama waɗanda suke ɓangaren cewa lalle babu shakka Buhari ba abin arziki yake aikatawa ba a dangane da wannan kujera. Sun fito suna kira ga Muhammadu Buhari lalle babu shakka abin da wannan malami yake faɗa to babu shakka gaskiya ne. Duba da yanayin waɗanda kuma suke kare Muhammadu Buhari sun fito su ma suna ikirari akan cewa babu shakka wannan shugaba yana yin iya daidai bakin gwargwadonsa. Suka kuma ƙara da cewa duk wanda yake ikirarin cewa Muhammadu Buhari baya abin da ya dace to babu shakka shine baya abin da ya dace. Duk wanda ya samu kujerar shugaban ƙasar to babu shakka ba zai ma iya tafi da mulkin kamar yadda Muhammadu Buhari yake tafiyarwa ba. To wannan kenan ma sauraron mu, ko kuma me za ku ce? Muna sauraron ku ta kwamen da lakin. Wannan ra'ayoyin naku yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda za su ci gaba da amfanar da mu a wannan rayuwa ta mun gode.